وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Nake so, ina so a gane masu research na university tun daga diploma level, BA ko BSc level, MA ko MSc, da PhD, da postdoctoral research, duk wannan a kan sai magana sai na Abubakar ake aiki gaba ɗaya. Ta rubuta sun ga alheri mana, tunda suka zauna da Annabi alaihi salam, ai magana ta kare ai. Ƙwarai kuwa, wanda ya ji muryar Annabi alaihi salam, ya ga Annabi alaihi salam, ya yi yaƙi ƙarƙashin tuta Annabi alaihi salam, ya ci abinci tare da Annabi alaihi salam, ya saurari huɗubar Annabi alaihi salam, ya bi Annabi sallah alaihi salam, sannan ya je aikin hajji tare da shi alaihi salam, suka yi azumi tare da Annabi alaihi salam, aka yi buɗe baki tare da Annabi alaihi salam, ai alheri ya ƙare. Eh, yasa ya faɗa ya ce, lau an faƙa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda adihim wala nasifahu. In ka je ka samu girman dutsen Uhudu, ɗan dutse ne da kusan ya kai kilomita 10. In ka zai ka ba da wannan duk zinare, ɗanyen zinare yana yel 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 yel, ka bayar, shi ya je ya so alkama ko bushe ta ba a yi ba, rabin sanaya in ya bayar sai ya fi naka, ya fi naka. Da sun samu alheri sosai, domin su kuma Annabi alaihi ce, inna Allaha ikhtara li ashabi ala jami'il alamin suwa nabiyyin wal mursalin. Allah ya zaba mun sabbaina a cikin alam gaba ɗaya, annaba da manzanni ne kawai suka fi su. Sun yi abin da ba wanda zai iya. Da kamata ɗauki mutum ɗaya kawai, la haula wala quwwata. Ɗauki Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, ɗauki sai na Abubakar radiyallahu anhu. Wa'anda nake so, ina so a gane masu research na university tun daga diploma level, BA ko BSc level, MA ko MSc, da PhD, da postdoctoral research, duk wannan a kan sai magana sai na Abubakar ake aiki gaba ɗaya ta rubuta ƙur'ani. Da aka zo za a rubuta ƙur'ani lokacin sana Umar ya ce da shi yana ba da shawara a rubuta littafin nan, shi kuma ce ba zai ba, tunda Annabi alaihi bai yi ba ni ba zan ba. Shi na Umar bai ƙara ba bai rage ba, sai ce wallahi innahu khairun, kurin sai shiru, na rantse maka da Allah alheri ne, sai ƙyale shi. Bayan yan kwanaki sai Allah haska sai na Abubakar radiyallahu anhu sai ya fahimci larura ce sai a rubuta Qur'ani, saboda hafizan Qur'ani a yaƙin Banu Hanifa wajen 400 sun rasu, in hafizai suka kare shi kenan. Sai ce to a zo a rubuta Qur'ani, amma wa zai yi? Sai ya ce wanda yake da siffa huɗu. Siffa ta ɗaya shine nishaɗi, yana da lafiya, shine Zaid ibn Sabit al-Ansari, matashi ne. Siffa ta biyu, yana da haƙuri wajen yin aiki ba ƙosawa. Siffa ta uku, mutum ne da baya son ya kuskure, duk abin da zai yi kuskure sai ya kauce masa. Siffa ta huɗu, yana da durba, gogewa, saboda Annabi sai ya ja shi a jika. Duk wato murasala ta Qur'ani da Annabi iya alaihi da har shekarar da zai bar duniya a gaban zai da aka ya fi kowa sanin nasiki da mansuki, kuma shi yake rubuta wa Annabi alaihi salam. In ya rubuta masa yakan tambaye shi Da me zan sa? Ka san harshen Larabci ƙabilu ne daban-daban. Akwai waɗanda wani abin suke rubuta musu sin, wani kuma sadun, kamar sirat. Na biyu sai akwai haƙuri. In ka ɗauko chapter 1 kana yin sa tinkan tinkan, kana yin sa da dukka, kana dandakewa. In aka tafi chapter ta huɗu sai kuma ka fara far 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 far, to ka faɗi, baka da wata gogewa. To waccan siffar ta haƙuri tun daga chapter 1 har ka zo conclusion, ka fitar da abin da ake cewa finding, wato a tafiya ɗaya kake kurin ba za a gane bambanci ba. Shi shine wannan haƙurin. Sannan kuma za ka yi ta ƙoƙari komai sai ka dandake shi, ka yi shi daidai. In aka zo maka baya ba komin ƙanƙantar abu sai an dandake shi, sai an tabbatar ka gyara. To kaga wannan ya ɗora wanda duk duniya yau akan wanda take tafiya, kowace irin university ce ta duniya. To sai kuma shi Zaidin za ka gane tun daga ran da ya rubuta ƙur'anin nan har yau ba wanda ya ce an samu gyara guda ɗaya. Wanda shi kaɗai zuna maka irin wato wa'annan bayan Allah, Allah ne kawai ya zaɓe su tun daga ran da ya rubuta shi har yau ba wanda ya samu gyara. To Allah ya saka musu da alheri. Wanda wanda ya karanta Ƙur'ani kuma sai an ba su dole, saboda su suka yi wannan aikin suka kiyaye shi. Sannan kuma suka sami gogewa daga Annabi alaihi salatu wassalamu. Wani matan gida ne kawai sai tambaye su me ake nufi da kaza. In suka faɗa in ba daidai ba sai ba haka ake nufi ba, kaza ake nufi. To da ka suka samu wannan abun daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ya dinga ba su tarbiyya kamar yadda uwa take shaye da ɗanta mama har zuwa yaye, haka ya dinga ba su ƙur'ani madara ɗanya da ɗimi, yana ɗora su, yana ɗora su, yana ɗora su, tun ana isus iduna wala taluna wa rasule da ukun fi ukhrakum, har sai da aka kai kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Sun kai karansu ya kai tsaiko, kowanne haƙorinsa ya fito ya kai duk yanda ake buƙata, an wuce kuma tangarɗa ko wani abu. To har kuma sai da aka dawo bayan wannan sai kuma zo ana ja musu linzami. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Aka dinga ba su haƙuri, aka dinga ba su haƙuri, aka dinga ba su haƙuri. Ka gani? Aka dinga ce musu ku yi haƙuri, Ubangiji ya yi muku alƙawari sai kun shiga masallacin harama, amma muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Sun ga sun kai a lokacin ba sai an ce ku tashi ba, sai dai a ja musu linzami kuma saboda abin ya sunkure. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjidal harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Aka tafi aka sai ku da suka zo suka yi wannan din. To wannan shine abin da suke da shi ruwanullahi alaihim. Kuma sai ka yi tafiya ka ga inda suka bi, a nan za ka ji tausayinsu, za ka ɗaga musu tuta cewa wannan abin nasu sai dai Allah. Dan da muka je inda sai na Mu'azu bin Jabal yake, ga kabarinsa ga na ɗansa Abdurrahman. Shi kansa sai na Mu'azun har ya gama rayuwarsa ya rasu shekararsa 38. Duk wannan abin da yi, Annabi alaihi ya masa kirari, ya ce alamun nasu bil halali wal haram, ya fi kowa sanin halak da haram. Sannan amamul ulama yawmal qiyamati biratu watin auratu wataini, duk masu ilimi ya sha gabansu, iya maƙoƙani so ɗaya ko so biyu, amma shekara 38 kuma ya tafi da ɗansa. Aka je aka yi wannan tafiyar wanda a mota a yau shimfiɗaɗɗiyar hanya sai kai awa 16 kana tafiya ko fiye da haka, amma da ƙaramin ɗaya je suka yi wannan. Allah ya taimake duk annoba ta zo ta same su a rana ɗaya suka rasu. To irin wannan za ka ga yadda suke ta yi. Khalid ibn al-Walid Ya taho daga Iraki zuwa Yarmuka, tafiya ce wato sahara ce wanda har babu irinta a duniya, ba irinta, amma ta cikinta yake ta kwana 3 ya wuce ta ya fito, saboda a sina Abubakar ce maza ka zo akwai haɗari. An yi wa musulmi kewaye shi yamfaro ya fito da mutum 120,000 za su ragargaza musulmi saboda sun je Annabi alaihi ya bar duniya. Suna Abubakar a wannan lokacin ya nuna ƙwarewarsa ta ilimin geography, don shi dinga gaya musu map ɗin gurin, guri kaza, ku je guri kaza, kai wani guri ta kaza. Amr bin al-As radiyallahu anhu kafin ya fito daga Palestino yana ta dabara yadda zai zare ya fito da soji, sai da ya wata 3 kafin ya iya zare su daga gurin. Sannan ya fito na yace ku tattara a guri kaza, wane ya tsaya guri kaza, wane, sannan Khalid ya zo da kansa. Kwana 3 ya wannan tafiyar. Mu da muka je aka ce mu bi wannan, sai aboki ta ya ce akwai jirgin sama ko muna bai ɓaci sai to ba wanda zai shiga, ba wanda zai shiga. Ai da kaga gurin wanda duk yi bi gurin sai ya ɗauka da mu zai fita ba. Ka ce kana wani sa rai za ka fita, daman wasa kake. Amma Allah haka yi wannan gurin kwana 3 ya wuce shi da shi da wanda suke tare da shi. Godiyarsa sai da ta gaza ta daina aiki. Sannan aka zo ya tattara su, ya sa shine alƙa'idul a'azam, ya ɗauki Abu Ubaida.